Allah sarki, lalle na gode ya albarka. Da ba ki sanar da Kamalu wannan magana ba, ni kika zo kika same ni takanas kika sanar da ni. Amma ku Ummi, zan ɗauki mummunan mataki akan wani abubuwan da take. Me ya kai ta wannan aiki na ɗaukan maza ƙarti ta rinka shigan muske da cikin gida har cikin falo? Dama abin da ya sa ta koma gidan na kenan ta rinka yin haka. To wallahi zan ɗauki kauran mataki akan ta. Ki haƙuri Surayya, kin ji? Shiga cikin ɗaki, ina zuwa, ina zuwa.
Ta bar batun iyayenta, ta koma gidan wanta.
Ummi. Duk abubuwan da kike yi a gidan antinki ya zo kunne na. Ki isa ne na ce lalle lalle ina neman ki. Babu abin da zan ce miki sai dai in miki godiya. Shi isa tun farko da kika ce zaki je gidan nan ki zauna, Ummi, na ki amincewa. Kika nace dan dai bana son bata miki rai. Na amince miki ki je ki zauna musu a gida. Amma shine wai saboda tatanci da wulakanci irin naki da rashin mutunci kike ɗauko mata kartu maza kike shiga cikin gida, ba ma cikin gida ba, har cikin falo kike zama mata da namiji. Wai nan tana zo na a kujera wai kika ka namiji so ya zauna wai a kusa da ita. Ke ba kya kishin matar dan uwanki? Eh Ummi, ashe baki da hankali, baki da tunani. Abin da kika je yi kenan, tara samari ma kenan ko? Duk tarbiyyar da ne miki ba za ki lura da ita ba, ki kula da kanki ko? Shine kika je kina tattara masa samari. Ni wallahi na gode wa yarinyar nan ma da Kamalu bai san wannan labari ba. Ai da ranki ya ɓaci. Ni ba na son irin wannan.
Umma.
Na ina jin ka.
Ba na tare numfashinki ba ne. Kin san ita rayuwa kana zaune da mutum zuciya ɗaya, shi kuma ina wani hange hange, ko ba haka ba?
Kai kuma asuwa waye kai a gidan? Abu na cikin dangi zaka shiga ca nake kai wanki kake yi a cikin gidan. Me naka na biyo ta na kira yata?
Ba wani abu ba ne, rakota ne dama dan in tabbatar miki da abin da ake faɗa a kanta ba haka ba ne.
Har zaka zo kana gayan wasu maganganu, me naka a ciki?
Yarinyar nan Ummi, tunda ta shiga cikin gidan nan, ta tsoma kafarta a cikin gidan nan, iza mai wa duk wanda yake raba Kamal alkhairi. Makota daɗin zuwan ta suke ji, makusanta daɗin zuwan yarinyar nan suke ji, mu kanmu da muke cikin gidan nan muna jin daɗi. Sakamakon yarinyar nan ta zo kamar ta kawo wani sabon tsari ne a cikin gidan nan. Ana shan wahala al'amura, wani abun za ga an kasa aiwatar da shi akan lokaci, amma zuwan Ummi sai ga komai an yi shi daidai daidai. Yarinya ce karama amma tunaninta da hankalinta na manya ne.
Ni na haifi Ummi, na fi ka sanin halin wace ce Ummi, kuma ni na fi ka sanin halin wace ce Surayya.
Umma, ita fa Umma zamana ne fa ba ta sanyi a gida.
Kai, yi min shiru na ce. Akan me za ta ce ba ta son zaman ki? Surayya ta ɗauke ki tamkar uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Ke ce dai baki da kunya da irin wannan mugayen halayen naki kike so ki tsiro mata.
Shi ma wannan dan ta siye ki ne ba dan Allah ba. Yanzu fifita ta zaki a kaina.
Ni ba haka na ce miki ba. Ummi, kin san ina ƙaunar ki. Kin ci sunan mahaifiyata, duk abin da kike so ina so. Shi yasa lokacin da kika ce za ta koma gidan nan na gina amince, amma kika nace, kika nace, na amince saboda bana so ranki ya ɓaci. Na amince miki koma, shine sakai da zaki min kenan, ki wa dan uwanki, wa matar dan uwanki.
Take wa yanzu wai duk abin da ake mata za a rage batun da mun ƙaru.
Ke Sarayya fa ba za ta gaya miki haka ba fa. Wani irin daɗi za ta ce za ta zo? Ta nake Sarayya ɗebo abu ma take ta zo har gida ta kawo miki, ko ba ta haka? Dan ke take yi kenan.
Umma, ki yi haƙuri dan Allah. Ke kika haife ta, kin san halin tafiye da kowa, amma dan Allah in an kawo miki zance musamman irin wannan wanda ya shafi zamantakewa, a dinga tsayawa ana bincike a faifaye. Ba wai raina miki hukuncin ki ne ba. Duk abin da kika aiwatar akan kowaye yayi daidai tunda ke ce shugaba, ko ba haka ba? Komai yana hannunki. Yawwa, dan Allah ki daina yadda ana kawo miki karar wannan yarinyar. Mu alkhairi ce a gurin mu. Dan Allah a yi haƙuri.
Kai tsaya.
Ki yi haƙuri dan Allah.
Kai shiru ta gama.
Kana ji na? Ni na haifi Ummi, na fi ka sanin halin wace ce Ummi, kuma na fi ka sanin halin wace ce Surayya.
Ummi.
Wallahi kaga yanzu ma gurinka nake niyyar zuwa, sai gashi Allah ya haɗa ni da kai a hanya. Ai kawai kaga yallaɓayan ana sallah ba a magana. To, wata magana nake son gaya ma, amma ban san aice zaka ɗauke ta ba.
Menene? Dai magana ce ta bakin ki ta zo da mutuniya ta, ai dole in ji daɗi. Ba na gaggaya miki damar na ce ki riƙe min ita ba amana, kuma ki dinga gaya mata gaskiya.
Kaga da yanzu muka kaban mu da ita, muka rabu da ita ko?
Kwarai kuwa.
To mun tattauna wasu maganganu ne da na ga gaskiya bai kamata a ce na rufe ma ban gaya ma ba. In taƙaice ma gaskiya, Zaituna ba ta son ka. Kwarai da gaske. Dan yanzu abin da ta gama gaya min kenan, cewa ita fa kawai dai ta nuna ma cewa tana son ka ne saboda ta dan samu wani abu a hannunka. Ta ji labarin ka samu ƙarin girma yanzu, waye mutu waye tashi.
Zaituna?
Ita ba auren ka ta ba, ba abin da za ta yi da mutum tsoho.
Saboda in taƙaice ma, akwai wani saurayi da take so ta liƙe wa kullum, shine haka ga ya zo ya ɗauke ta a mota, su ne can su ne nan. A matsayinka na mutum mai mutunci, kaga kuma bai kamata a ce da girmanka da matsayinka kana babban ɗan sanda ka zauna ta wahalar da kai ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu tana gaya min cewa wai ka ce ma za ka siya mata waya, to yanzu jira take ka siyi wayar. In a kwana biyu ta ce maka ta faɗi.
Yanzu ita umman Zaitunan haka ita ne? Wane ne wannan?
Haka dai ta.
Wani saurayi ne wanda yake ɗaukan ta?
Wallahi wani ne nan yana nan ni ko Abdul Yasar yake kowa. Wallahi shine kullun zaka ga ya zo ya ɗauke ta a mota, su ne gurin wancan restaurant ɗin, su ne can su ne can. Wai ita kawai dai za ta ɗan yi soyayya da kai ne ɗan dai na wucin gadi, ɗan na sa kati a waya, ɗan mata anko, ɗan waye.
Kai, amma gaskiya ban ji daɗin wannan maganar ba.
Sai da muka yi kaca kaca fa muka rabu da ita, na nuna mata cewa meye laifinka? Ta aure ka mana, ta nuna ita fa gaskiya bata ga abun aure a jikinka ba.
Shikenan.
Shi nan ce gaskiya kamata a ce na same ka na gaya ma, in kaga za ka iya to, in ba ka iya kuma to shi kenan.
A'a. To Ummi, mutumin da ya ce baya ƙaunar ka ma in ka ɗauko shi ka kawo shi gidanka, wa ya sani ko ta je ta kashe ni ko ta samun kashin ɓera a cikin abinci. Kin san duk yaran da shi sa ai na haɗa ku da. Na san ke za ki gaya min gaskiya.
A sosai ma.
Saboda na san cewa yanzu in kin ga in na aure ta za ta iya zuwa a wajen girki ta zuba min kashin ɓera in mutu. To ba gwandan haƙura ba, mutumin da ba a ƙaunansa me zai tada hankalinsa ya ce lallai shi sai ya auri mace? Ai bai kamata ba. In aka ce ba a yi da kai, ba a ƙaunarka, kai ka haƙura sai Allah ya kawo maka wata mafi alkhairi.
Yawwa, to shine.
To amma ba komai, na gode wannan abin da kika zo min da shi. Na gode, Allah ya saka da alheri.
A ba damuwa.
Ke ma Allah ya baki miji na gari. Ni ma kuma Allah ya bani mace ta gari. Amma zan je in same ta. In je a ya za yi daman ai hawa.
Amma fa kaka ce ni na gaya ma. A'a.
Ai ma kwata-kwata ma ba zan kawo hakan ba ma.
Ka dai san siyasa,
Kin san mu maza ne, na san yadda zan mata.
siyasa ta ku dai ta 'yan sanda dai ka san yadda aka bi mata.
Eh, gaskiya ne.
Suraya, lafiya ƙalau. Lafiya lau, ya gida? Ya kamala? Kuna nan dai lafiya ko? Madalla ummi. Ai na ji daɗi wallahi. Da na gan ku tare nan kun sha an kuke da ƙanwar taki.
Sanu.
Yawa ummi. Me ne ke ta wani ɓace ɓace rai ko gaisuwa fa ummi baki gaishe ni ba?
Sanu.
Au sai na roƙa in gaisuwa ma sannan za ki gaishe ni? To ba zan amsa ba, yau na yi fushi da uwata.
Wai Umma, wai yaya na tambaya wa kuɗin anko za ne bikin ƙawata kala biyu. Ya ce min to wai saboda wa'incan na 'yan mata ne ita ba za a sa ba, dole sai ya siya mata. Shi ne tashi ya mana wannan iri ɗaya ne da ita.
Na ce uwaki. Au, dan yayi muku anko iri ɗaya ke da ƴan uwarki, ni yanda ku zo ba sha'awa ko ba da ba nake jin daɗi kun sa kaya iri ɗaya. Shine har kike jin haushi kike wani ɓace ɓace rai ke zubure zubure har shine kika ki zo ki gaishe ni? Lalle ummi baki da hankali.
To yanzu in ita ce za a ce dole in ankon na ko ƙawarta ta siya a ce dole sai an.
Kar ki faɗa haka, ita matarsa ce, ke ku ƙanwarsa ce, da bambanci. Matsayin matarsa daban a gurinsa, matsayin ƙanwarsa daban a gurinsa. Dan kuma ya muku anko da a bikin ƙawarki ne ko wace ce ɗinki? An miki anko ba mu yi muku tare. Kun saka kun zo mun ni ai daɗi na ji wallahi, baki ji zuciyata ba ne farin ciki. Ai ni abin da nake buri kenan, nake sha'awa kenan. Sai kuma shi zaki ce zaki rinka jin haushi kina ni zumbure zumburen baki saboda baki da kunya?
Kayan ma na tube ba zan ƙara samu.
To kar ki saka wannan kuma damuwa ki ne, matsalar ki ce Surayya. Ki ci gaba da saka kayan, kin ji ko? Ba ki ga yanda ya karɓe ki ba ya miki kyau. Kin ji Surayya?
Baby, dan Allah ka zo mu je ciki. Na kasa bacci wallahi, tsorata nake, abubuwa a sama suna ta kuka, doki da agwagi tun nan nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kar ki damu, ki haƙuri. Hakan ta taɓa faruwa da wani abokina na kasuwa. Da nake ba shi labari yake cewa akwai malamin da za a samu za su zo su sauka Alƙur'ani da sauran addu'o'i.
Ni dai wallahi gidan mu zan tafi baby, ba zan koma ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Biki san mutane dan suka ga mace tana gidan mijinta ta koma gidansu suna wani tunani na daban cewa matsala aka samu? Tun da haka ne yanzu ki shirya da safe sai mu tafi can gidanmu gurin Umma, sai ki zauna. Alabashi nan da sati ɗaya an gama addu'o'in da za a yi, kawai sai ki dawo. Yauwa.
Abincin nan ma ai ba zai ciyu a nan ba. Mu shiga ciki. Ungwarke. Sai dai ba za ki daina jin tsoron nan ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ai duk abin da muka rasa a wannan zamanin kenan ake ta wahala. Ba za a bi malamai a nemi madadi a samu Allah isa a tsira ba. Wallahi tallahi.
Eh, ƙware kuwa.
To ka san abin da yake faruwa a karmakan launa, na san baka gane ni ba.
A ban gane ba. Ka san mu mutane ne masu jama'a. Maza da mata duk suna zuwa suna halartar mu saboda neman buƙata.
Tun da ka dan yi dam, na san baka shaida fuskar ba.
Kware kuwa, kware kware kware.
Ni ne wanda muka zo da yarinya ka bata wannan addu'o'i da laya da tsari na firgici da abubuwa da ka bayar.
Amma to au au To ka san sha'anin namu na malamai, muna hulɗa ne da mutane daban-daban.
Allah to abin da dama yake faruwa lokacin da muka zo da yarinyan nan, sai na ga yarinya ƙurr idan ta a kaina.
Eh.
Akwai abubuwa da nake so zan yi inkiyoyi babu dama ko ka ɗau haske, saboda mu mun yi harkar kasuwanci. A harkar kasuwancin nan idan muka je bakin titi muka taro kwastoma muka raka shi kanti, to idan muka je wajen mai kanti tunda ba tsarawa aka yi ba, yanayin kwastoman yanayin inkiyar da zami akwai abin da za mu ɗaga gira ta dama, to ya gane zai yankan mana a ciki kenan, a cikin ciniki za a fitan mana kasafi. Idan kuma muka ɗaga gira hagu, kashafa kashafa ne wannan, ai kashafa kashafa kenan. To akar muka lawo ko nema wannan inkiyar na san ba sani kai ba.
A ai ni ban fahimci abin da kake nufi.
Akwai gidan kallo, harkar gidan kallo da ake na haskawa, za ka ji ana cewa a yi 30 70, wani kuma ka ji an ce a yi 50 50.
Eh.
To ƙarshe kenan abu ya kai lakadan daidai da daidai sai a ce a yi 50 50. To shine sai na ce to tunda mun zo da yarinyar nan ta kawo abin sadaka ta bayar, sai na ce bari in dawo a ɗan yi min zaizayar ƙasa.
To kai, kalle ni da kyau. Mu ba irin wannan lalatattun malaman ba ne. Ba ko mu malaman tsibbu ba ne. Mu malamai ne masu tsoron Allah, masu kuma kula da abin da Allah ya ce Annabi ya ce. Ka gane ko? Ni kake nema ka wannan lalatas?
Dan wani abu za a zare min a ciki ni ma in ke jin nauyi a jikina in ɗan ji ƙwari.
Kai, kai, zafi, ka tsaya ka bi hanyar da Allah ya ce na neman halali, ba na neman haramun ba.
Akar makallahu ni baka fahimce ni ba. Ni ba tsawwalawa ne akan abin da za a ban ba. Dan kaɗan in ka ban ni ƙarawa gaba zan uzuri ne da ni sauri nake.
Mu ba ma cikin wannan uzurin, ba ma cikin wannan harkar. Ko me za mu samu akan mu ki Allah ba za mu yi shi ba. Tashi ba waje.
Wallahi akar makallahu abin sai yi min yawa, ga daka tsawa ga faɗa ga nasiha, kuma ni ba wani abu na samu a cikin harkar nan ba, ita ba wani abu ta ragen ba, ba ta ban komai ba.
Za ka bar nan wajen ko ba za ka bari ba? Ka tafi can wajen malaman ku yanzu. Sha sha shai. Mukiya Allah, mukiya gaskiya. Mu ai ba malaman banza ba ne. Mu malamai ne masu tsoron Allah. Duk talaucin mu muna cin haka. Kuma ibada muke wajen.
Surayya, ashe haka abubuwa suke ta faruwa.
Wallahi.
Ni wallahi tun jiya da taka dawo gidan nan na kasa bacci. Ina ta tunani ina mamakin wannan abu da yake faruwa.
Wallahi umma kar ki so daga ni gudu kala kala ko kayan abubuwa kala kala a gidan nan, ko abinci na ajiye sai in ji motsi ana bubbuɗe su. Kar ki so ki gani wallahi. Tun ina gaya maka ya ce ba komai ran nan dai yayi shine ke ban labarin abokinsa ma a kasuwa ta taɓa faruwa da matarsa, sai na kira wani malami musu addu'a. To shine ya ce shi ma zai kira shi mana addu'a, in Allah ya yarda komai zai zama daidai.
Kisa su maza fa ba su cika yarda da irin wannan abubuwa ba sai sun gani zahiri da idonsu. Komai zai
Haba Umma, wannan maganar dama ai ba maganar da hankali zai ɗauka ba. Wai aljani yana buɗe kwano, to me zai da kwano shi da ba mutum ba bare a ce abinci ya zo ci.
Ke ke da Allah shashashan banza shashashan wofi. Ke ai yarinya ce baki san komai ba shi yasa kike faɗan haka. Fiye da wannan aljani ba abin da ba zai ba.
Ba maganar yarinta.
Sai dai mu nemi tsari da aljani in gaya miki. Ba.
Ganin su fa wai take kuma kaga aljani ka ci gaba da zama normal ɗinka.
To kina nufin ƙarya take yi kenan. Yi min shiru ba da wata ke nake yin magana ba.
A'a Umma, ke kin yadda?
Gaya miki shedanu babu abin da ba za su yi ba fiye da wannan. Surayya, ki ci gaba da haƙuri, za a ci gaba ana ta addu'a in Allah ya da insha Allah.
Kin yadda ke nan gaba gaba ma to ba mu san abin da ta yi.
Ki da shashasha banza ki da ke nake magana?
Me yake da kwanon in ya buɗe?
Ke da Allah sha sha sha. Aljani me ba zai yi ba, fiye da haka ma zai in gaya miki.
Ganin su kawai take yi daga aljani
Ta takura wa matar wannan ta kawai haɗa mace.
Insha Allah wannan abin ya zo ƙarshe. In Allah da Kamalu ya ce zai ɗauko wani malami ya je can gidan naku ya addu'a.
Wai Umma, abincin bai dahu bane? Ni yunwa nake ji wallahi.
To ki je ki duba mana ko ya dahu. Kin zo kina min wani surutun baza da na wofi. Ni ga abin da ya dame ni, ke kuma ta abinci kike. Tunda ke bai dame ki ba. Sannu kin ji Surayya? Ki zauna a nan kin ji? Zauna tare insha Allah in komai ya yi kiliya sai ki koma can gidanki in Allah ya yarda. Tunda kin ga yanzu dai za a ɗauko malami ya fara addu'a. To komai zai rarrabe.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina gajiya.
Lafiya.
Lafiya kalau.
Lafiya ne.
Na ji kuna ta ɗan maganganu na za a ɗauko malami yi karatu. So sai na ce na ka iya ba da shawara a shawarce, ko ba haka ba hajiya? Na ce in ba da shawara. Ana akai.
Ka faɗa ba matsala.
To faɗi, ina jin ka.
Akwai wani malami da nake ji a rediyo. To lokacin da ake shirin ina ji sai ba da lambar wayarsa, ya ce ko da wata matsala ta aljanu ta ka faru, in aka tinkare shi da abin, in Allah yadda kamar ɗaukewar ruwan sama baiwa ce. To shi malamin a yadda nake jin maganganunsa, idan aljanu cikin jeji ike zuwa ma, idan fitina ta yi fitina, i tsaya a cikin jeji i kuka, i kuka, i kira aljanu, i fasa kansu, i ƙone su. To balle kuma aljanun da i kawo kansa gida a cikin falo, ai ya gama da shi, ya gama. To shine na ce gari in zo in kawo shawara.
Kai, kai da Allah ta.
Umma, ki bari ya faɗa
Ke zan wanka miki mari. Rufe mun baki. Me wani kusufi kusufi? Ka zo kana ta sakin baki kamar an kunna rediyo. Kai ne za ka ɗauko min malamin da zai aiki a gidan Kamalu, ko kuma Kamalu shi mai gidan shi zai ɗauko malami? Ka zo kana Kin sa Allah kika sake min magana zan wanka miki mari.
Umma, ba a mutane fa.
Shashasha banza, shashasha wofi. Wai mai ma kai ka shiga wannan lamarin? Wannan family issue ne, me kai da kake dan aikin gida kake shiga abin da babu ruwanka a ciki? Kaga da Allah kaga. Kaga nan? Ina ne nan na nuna ma.
Waje.
To fita, fita ba mu guri.
To shikenan.
Babu abin da ya kawo ni bare a cikin wannan lamari. Shashashan banza, shashashan wofi. Ka zo kana ta sakin zance iwa.
Aje wanda yayi kamalin zai ɗauko ba zai yi ba, ni gara in je in ci abinci.
Ta fice So kuwa ke. Shige ki bani guri shashashan banza, shashashan wofi.
Ni gara ma in je in ci abinci.
A shi shi kawai. Surayya, wannan ko ba su da Kamal,
Anti.
Ga Suraya, ɗauke ta ka kai ta asibiti ta ga likita.
Asibiti kuma?
Mm.
Haba anti. Tun da kika gane wannan fitowar, wallahi jira na ake a kasuwa. Yanzu haka kina ganin kaina ko hula babu, haka na fito.
Da Allah ya isa. Saurin da kake an kira ka a kasuwa dan an kawo maka kaya shine ya shige ba za ka ɗauki matarka ka kai ta asibiti ba, kake gaya ma an kawo maka kaya a kasuwa? Eh?
Ba haka bane ba. Yanzu akwai kuɗi ta ɗauka ta fito waje, akwai masu adaidaita, sai ta hawa adaidaita.
Matarsa. To ya kamata ki sani duk abin da kuke kullawa na sani, ina nan da raina ban mutu ba.
Usman, me yake faruwa ne haka?
Yaya?
Dakata da Allah, ba da kai nake magana ba. Ke na san me kike kulla. Akan wannan yarinyar ba abin da ba zan yi ba.
Usman, ka samu taɓin hankali ne?
Kuma menene zaki gani? Za ku ga abin da zan yi.
Ni kuma?
Akan wannan ba abin da ba zan yi.
Ka san da wa kake magana kuwa?
Za ku ga abin da zan yi.
Yaya? Yaya?
Usman!
Yaya?
Kamalu zo. Rabu da shi yayi abin da zai yi. To ko ya taɓu ne?
Ta bi son zuciyarta, ɗan aiki na zigata, sheɗan ya ja akalarta a yanzu tana kama kame.
Ummi, wanke wanken zaki tun yanzu? Wa, ke mana. Fito miki da sunan ki wanke.
Fito da su kika yi na wanke?
Ko kin manta jiya da anti ta tafi duk wani aiki da yake cikin gidan nan ni nai, kika wanke kafa kika tafi gidanku? To wallahi wallahi yau tsinke ba zan kauda a cikin gidan nan ba. Ke in taƙaice miki bayani, ciki zan shiga in yi bacci. Kuma wallahi aka sake aka tashe ni, babu kalar rashin mutuncin da ba zan shuka ba a gidan nan. Kin fuskanta?
Kar ki manta fa, amma ni matar wanki ce.
Matar yayana? To uwata ce ke? Ke yanzu baki ci kunyar faɗan matar yayana ba? To da zai auro ki ya gaya miki ni yar aiki ce?
To ai karin kanwan miji ba yar aiki bace, kin fuskanta? Ko na miki kalar yan wahala ne? Wallahi jiya dama dan tana nan ne na yi. To yau mai daure miki gindin bata nan ba zan ba. Kuma dole a dafa a bani na ci tunda yayana ne ya nemo. Ni zaki sa aiki saboda ke yanzu kin zama yar hutu. Babu a house. To nan din ma ba tabbas ai. Ko kin manta ba daga gida kika taho da shi ba, ba a gara aka sako miki aka taho miki kuka taho da shi ba.
Lallai abin naki ya fi ƙarfin na da.
In ta yi zafi ma za ki ji wacce tafi haka. Ke yanzu ina mai daɗa jaddada miki, zan shiga ciki zan kwanta. Wallahi wallahi in kika tashe ni ko ba zan iya gaya miki abin da zan miki ba, sai dai zan aiwatar miki.
Ikon Allah. Ai shi kenan. Dama Umma, abin da ya sa na fito so na gaya miki, ina ɗan so yau zan je gida za mu gaisa da su Umma da yaran gida da kin san na kwana biyu ban je ba.
Amma dai Surayya, ba abubuwan da Ummi ba ne suka miki sa ki tafi gida ko?
A'a wallahi ko kaɗan, haba dai, ai na san yarinya ce za ta daina.
Haka ne Surayya, in ki je kuma kwana zaki kenan?
A'a, yau ma zan dawo da yamma.
Surayya, Allah ya dawo da ke lafiya. In kin je ki gaida umman ta.
Za ta ji sosai.
Kamalu shine zai je ɗauko ki kenan ya dawo daga kasuwa ba?
A'a, saboda na san idan ya je aiki wallahi gajiya yake, zan kuma bashi ya huta ne, in ya so sai in hau a daidaita sahu sai in dawo gida ne.
Surayya mata ƙwarai kenan, yana buƙatar hutu, yana gajiya. Shi ba mijinki ba ne? Me amfanin sa? In ya dawo kasuwa zai biya ya ɗauko ki, kar in ga kin hawo NAPEP kin dawo, kin ji ko? Allah ya hore wa mijinki motoci kuma sai ki rinka hawa NAPEP.
Shikenan Umma, na gode.
Kar ki ce fa za ki tafi ko ki biyo NAPEP.
In Allah da zan jira ya zo.
Ni na gaji da wannan hawa hawa NAPEP da kike yi. Ya kamata ma yanzu a zo a koya miki mota, a baki mota guda ɗaya da za ki rinka amfani da ita. Zan kira shi a waya ya biya ya taho da ke.
To na gode, bari in je.
To shi kenan Surayya. Sannu.
Na ji daɗi da kika ce kin mun uzuri da kika ga canji ba yadda kika saba gani ba. Haka ne? To, yanzu abubuwan da suka canja suna da yawa. To amma duk da haka akwai wasu kuɗaɗe da nake ta jira a kawo mun. To kuɗin sun shigo. Don haka a ciki shi ne nake so ki zaɓi abin da yake so a yi miki. Shin kina so a buɗe miki hannun jari ne ko kuma admission ɗin kike so in nema miki ki ci gaba da karatu? Da dai sauran abubuwan da kika tambayan a baya na ce ki ɗan ban lokaci. Yanzu za ki iya faɗa min.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hajiya Surayya, kya zauna ki tagumi ki ta tunani? Ni daga can da na hango ki, ca nake wannan kike karantawa littafi ko takarda ko wani hoton kike kalla ko daddane da daddannan waya da ake yi, kuma sai na ga ashe tunani kike yi. Ina ta sallama baki ji ba. Ki daina yawan tunani. Bangaren addu'a, ɓangaren addu'o'i, an ce akwai malami da za a ɗauka zai je yi addu'o'i. Ki kwantar da hankalinki, in ya je yi addu'o'i an riga an gama komai. Da an je an yi addu'o'in, na san wannan kike tunani ko?
Wallahi dole in yi tunani. Ka duba ka gani yadda na samu damammaki a gidan Kamal, amma yarinyar nan gaba ɗaya ta lalata min komai. Ka duba fa ka ga yanzu zaman gidan mijina ya fi ƙarfi na. Ka ga fa gidan da na dawo, gidan su Kamal fa na dawo da zama yanzu, dole in yi tunani.
Allah sarki, gaskiya ne. Dama duk mutumin da ita so a cikin daula irin wannan, kina cikin daula da rufin asirin mijinki, Allah ya hore masa. Kamar yadda kika ce yana taimaki lissafe lissafe, dama haka rayuwa take. Amma duk wanda ya ganki a rakuba a jikin mango da waccan rayuwar da irin ta nan gurin, ya san ai an samu canji. Ai in aka yi haƙuri, abin da aka rasa sai a miyar, abin da aka rasa sai a miyar. A yi haƙuri. Wannan rayuwar ni kaina da na ɗan biyo ku na ɗan rakuba haka ɗin nan nake ɗan biye da ku, ba a nuna min kyamata ko hantara ko ya kusa ba. Ana tare lokaci ɗaya, zuciya ɗaya. In ɗan buɗe firinji ni ma in ɗan sha ruwa, in ɗau lemo. Ni ma yanzu ba gashi ba, sai dai in buɗe randa a nan gidan. Ai kin ga abu ya canja, sai dai randa da katon kofi, ya za a yi? Ko ba haka ba? Sai dai haƙuri.
To yanzu shi ina Kamal ɗin?
Kamal bai dawo ba.
To Ubangiji Allah ya dawo da shi lafiya, kai ma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kaya Ba ki tara wanki ba wanda zan wanke miki?
Idan bar da abinka, ina cikin tashin hankali, ina ni ina wani kayan wanki. Ka duba ka ga fa wancan wankin da aka yi da yawa. Suna nan har yanzu.
To shikenan. Allah sarki. Allah sarki. To Allah ya sauke.
Amin.
Bari in je. Eh, bari in je.
Ummi.
Na'am kaka.
Tun da kika zo gidan nan ban yi miki maganar abin da isa na ga kin zauna a cikin gidan nan ba. Kuma yanayi ya nuna cewar zamanki a cikin gidan nan da kika zo ba zuwa kawai kika yi ki gaishe mu ki koma ba. Kamar da niyyar zama kika zo. To yau na ga ya kamata in tsaye da ke in tambaye ki. In ji menene abin da yake faruwa a cikin gidan ɗan uwanki. Kika wanke ƙafarki kika baro gidan kika zo nan kika zauna. Me yake faruwa?
Wallahi dama kaka, kaga matar yaya Kamal ce ta takura mu. Komai iyaka take min da shi a cikin gidan, ba ni da yanci. Kuma in naje na samu Umma na gaya mata ba ta yadda, sai ta goya mata baya ta ce ba za ta yi. Kawai ni kuma shine na baro gidan, dan da gidan wata ƙawata ma zan tafi, sai kuma na yona.
Gidan ƙawa? Ummi, kina da laifi a nan. Laifinki ƙwaya ɗaya ne. Kin san laifinki? Laifinki da kika ɗauke ƙafa kika bar gidan ɗan uwanki ba tare da mahaifiyarki ta yi miki izini ta ce ki bari ba. Zamanki a gidan ɗan uwanki wani abu ne da mahaifiyarki take da buri ta ga cewa kin zauna a ƙarƙashin ɗan uwanki, kun sake haɗa danƙon zumunci ki da shi. Duk inda uwa take a duniya, kowace irin uwa ce, idan ana so a zauna lafiya a kowace irin rayuwa, bin ra'ayinta ake, abin da ta nuna lalle a yi mata biyayya. Saboda Allah Ubangiji ya yi wajabta a musu biyayya, dole wajibi ne kuma ki musu. Da kama a ce da sarranta kika taho, to idan za ki yi kwana 100 a cikin gidan nan baki da wata matsala a tare da ni. Amma tunda mahaifiyarki ba ta so, to nan kin samu kuskure. Kuma ina tabbatar miki da kike cewa za ki je gidan ƙawarki ki zauna, irin damuwa ko ɓacin rai ko baƙin ciki da ke gani a gidan ɗan uwanki, idan kika je gidan ƙawa kika zauna, wallahi sai kin ga sama da shi, sai kin ga ɗarinsa, sai kin ga dubinsa. Saboda wannan ɗan uwa ne. To za abin da nake so da ke, insha Allah, in har za su zo akan magana ki koma gidansu, to sai na dakatar da su. Ko mahaifiyarki ce ta zo nan, sai na tsaye da ita, sai an tantance magana, sai an gano cewar ba za a sake takura miki a cikin wannan gidan ba. Idan aka gyara magana, to zan ba su dama su mai da ke. In kuma sun mai da ke, ke ma ki dubi Allah ki zauna da matar ɗan uwanki lafiya ƙalau.
To shikenan, insha Allah.
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Yanzu tsayawa za ki siyo su, na tabbata za su biyo bayan.
Surai, ki ga wannan abubuwa a ce har yanzu ba a ga Ummi ba. Ni wannan abu yana ɗaga min hankali, yana tayar min da hankali.
Wallahi Umma, ko ni na damu duk da ba ma shi.
Ummi ni na haife ta. Ba zan iya mata baki ba, amma duk alhakin ki ne yake bibiya Ummi.
Kar ma ki
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Kamalu. An ganta?
Eh, an ganta.
A ina? Ummi. Kaga Kamalu, wani iri na ga tana yi, me haka? Yi min bayani mana Kamalu, ko na ji wace irin matsala aka samu, me ya faru da ita haka? Ummi na zo mana.
Yanzu haka daga asibiti muke.
Ba ta da lafiya?
Umma, wannan yarinyar ta gama jawo mana abin kunya. Likita ya gaya min cewa yarinyar nan tana da juna biyu.
Ummin nawa? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar Ummi, me take so ta sani a wannan duniyar? Ummi, me take so ta janye mun wannan bakin ciki na rayuwa?
Wannan mai sauƙi ne akan abin da na faɗa muku.
Ciki ne mai sauƙi? Ummi, me take so ta janye mun wannan bakin ciki na rayuwa?
Saboda wannan yarinyar abubuwan da ta shuka ne yake bibiyarta.
Kamal, yar uwarka ce, kakkai mata baki. Ni karan kaina na san Ummi alhakin matarka.
Ba zai bata haka ba. Dole duk abin da ka shuka shi zaka girba. Me ya kuma same ta bayan wannan da kace juna biyu? Kai mun bayani duniyar nan.
Yanzu wannan yarinyar almutsun da suke kanta.
To na ga tana nufin sai tana ta wani harara, ka ga wani kallo idan ta ya canja yarinyar nan.
Suna da yawa.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Akwai malamin da ya zo ya mana aiki a gida. To mun yi waya da shi, zai zo za a yi mata rubiya.
Ka kira shi yana nan tafe?
Insha Allah.
Kamalu, dan Allah da kiran sai ka ce masa ya zo yanzu yanzu nan.
Zai zo.
Hankali na ko ya kwanta. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Eh.
Ke kina ganin ta kin san ba mai lafiya bace ba. Ba yanzu wannan.
Ummi na. Ummi wa.
Na kira su a waya.
Kamalu, kaga ta tafi.
Kar ki damu umma.
Ya kana da ta tafi, ka san inda za ta fita yanzu?
Bara in bi.
Bita Kamalu, bita da gudu. Sirayya. Ummi ni na haife ta, ina ƙaunar Ummi a zuciyata. Kin san sunan mahaifiyata ta ce. Ba zan mata baki ba, amma alhakinki ne yake bibiya Ummi duk wannan masifa ta samu Ummi.
Ba komai Umma, na yafe miki wallahi.
Na gode miki Sirayya.
Ba komai.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya baki 'ya'ya na gari.
Amin.
Kin ji Sirayya? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa
Anti. Ga ta nan dai na kawo miki ita. Daman na yi miki bayanin duk abin da yake ta faruwa a cikin gida.
Gaskiya ne.
Irin tsorata ta da ake yi. Ina fita in na dawo in same ta cikin firgici tana kuka tana waye da sauransu. Ni kuma bana jin daɗi. To akwai wani abokina da na same shi nake faɗa min. Sai ce wannan abun mai sauƙi ne. Akwai wani malamin sa wanda zai kai ni gurin shi, insha Allahu za a zo za a yi sauka alƙur'ani a ciki. Za a yi karatu sosai. To in Allah ya yarda wannan matsalar ta kau daga lokacin nan. Shi ne na ce to bara in kawo ta nan gida.
Masha Allah Kamal. Ai ni ma dama abin da nake buri kenan, shi sa na ce ka damu da Sirayya nan mu zauna da ita. Can kuma a nemi malamai su roƙon Allah su sauka Alkur'ani, wannan abubuwa ai maganin sa. Amma a ce kullum gida da daddare in tana ita kaɗai ta rinƙa jin kukan dokuna, kukan shanu, ta rinƙa jin ana gaɗa haka. Ai ka san wannan duk sharrin jinni ne. To Ubangiji dai Allah ya sa malaman nan. To. Sannu Sirayya.